Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Iya ta zo ta tadda Fuad mijin Rumaila ya zo gidanta, inda kuma suke ta lissafa mai abubuwan da take so wanda ya ce zai yi mata. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Zan fita, Iya ta sake fuzuwa na ta ce, "Kin shafa turaren nan kuwa?" Na ce, "A'a Iya." "Zan hambare ki wallahi," shashasha ta furta tana hararata. Iya ta ce, "Tafi ki bani waje." Na juya zan tafi, ta ce, "Idan kika yi wasa da shagwaba sai kin ci ubanki wallahi. Irin waɗannan mazajen ƙauna ake nuna musu, sai da shagwaba lamura suke tafiya daidai." Kunya Iya take bani, na fice da sauri. Magariba tana yi, Iya ta nuna min da hannu wai na bashi buta ya alwala. Fuad ya ga sanda Iya take min inkiya da hannu. Dariya ce ta kama shi, ya danne a bassa. Bayan ya yi sallar isha'i ya dawo, Iya ta ce, "Ni ɗaki zan tafi, ku yi kwanciyar ku a tsakar gida, ba sauro a nan." Fuad ya shiru. Iya da kanta ta soya masa wainar fulawa ta shige ɗakinta. Fuad shi ma kunyar Iya ta sa muna gama cin abincin ya shige bedroom. Yana cewa, "Ki je wajen Iya ki kwanta, kar ta ga kamar ba mu da kunya." Ɗakin Iya na koma tare da kwanciya a bayanta. Dunduya ta ɗirma min sai da na saki ƙara. Ta ce, "Albasa ba ta yi halin ruwa ba Rumaila, munafuka. Ni za ki raina wa hankali? Kun gama shargallanku da bana nan, shine yanzu za ki daki kwanta min a baya don munafunci? Yaro ɗan kirki yana ɗawainiya da mu, amma ke za ki mai tsiya, ba za ki kula da shi ba. Mun samu wajen hutu za ki ɓarar mana da dama ko? Wallahi in dai ya sake ki sai dai ki koma a golanci, don ba zan fasa aure ba. Matuƙar ya kore ki ko ya miki kishiya, wallahi sai kin ci ubanki, ko tausayin ki ba zan ji ba." Sumi sumi na tashi, Iya ta ce, "Ki sauri ki tafi." "Wallahi ni tafiya ta zan yi." "Yana kina wata irin tafiya kai ki tafiya a gaban sa kamar namiji, wani gatsar gatsar bakin fasali? Idan zaki dage ki dage, aure ba na rawaye ba ne. In dai ni ce yanzu zan tafi gidan kawun ki Haruna. Zan tafi sai wurin ƙarfe 12 gobe zan dawo." Ina kallo Iya ta ɗauki kayanta a jaka karama tare da saka hijab ta fice. Ta ce, "Rufe gidan sosai saboda yin iskan barayin dare." Haka na kulle gidan, a raina sai murna nake yi, Iya ta tafi. Babu kunya Fuad ma ya dawo tsakar gida ya ce, "Iya ta tafi?" Na ce, "I, ta tafi gidan kawu." Ya ce, "To shikenan, ki ce yau soyayyar mu za mu sha." Ni ma dariya nake yi, na ce, "To dai ya kamata mu ƙara addu'a kan Salihu ya zo." Ya ce, "Yau dai ai sai na yi da gaske, domin wallahi na san ɗan rashin mutuncin nan sai ya zo ya ɓata mana lokaci." Na ce, "To ka dai a hankali, kar ka zake, dan ka san halin shi, idan ka ga ya ɗazu mun samu sakewa ba lalle yanzu ya bar mu sake ba." Ke ni yau har harki na ma zan karɓa. Fuska na kwafe kamar zan yi kuka, ta wani fannin kuma murna nake dan na san dole Salihu zai hana hakan. Iya tana tafiya na ce, "Dare bai yi ba, ƙarfe 9 ka zo mu je yawo, za mu fi shan iska." Baki ya turo yana shagwaba wai, "No, mu gaskiya kwanciya za mu yi, ba za mu je ko ina ba. Mu Turawa ne, rayuwar Turawa za mu yi." Dariya ne, na san shi ma wayo zai man, har da cewa ni matata ba za ta yi abin ƙauye ba. Na ce, "Ni kuwa mijina ina so ya san garinmu, kowa ya san na yi aure da gaskiya, daina min kallon banza." "Oke, na ji, za mu fita, amma sai dai na fara koya miki mota a garin nan kawai." Farin ciki da murna na fara yi, na ce, "To shikenan, tashi mu je." Tashi ya yana tafiyar nan tasa cike da izza. Ina mamakin wannan izzar tasa da baya iya daina ta. Kawai kallonsa nake yanda yake taku. Bayan motarsa ya buɗe, nan na ga kaya ƙanana a wanke a goge cikin wata 'yar akwati karama. Na ce, "Dama ka san zaka iya kwana ne?" "Yes, na yi tunanin zan tsaya a hotel cikin garin nan na kwana, da safe sai in bi jirgi. Amma sai gashi Iya ta ce ne zamana." Dariya na rinka yi. Na ce, "To ai shi kenan." Wando ya canza tirikwata da riga amles wasu farare, ya yi kyau sosai. Motar na shiga, mazaunin direba yana gaba yana nuna min yadda zan tuƙa mota.
Yana nuna min ina tukawa a hankali tunda na san garin. Hanyar inda mutane ke taruwa da dare na nufa. Abba na fara hangowa ɗaure da zanin atamfa har da ɗaura ɗan kwali. Jikinsa kuma jallabiya ce ta maza, ya ɗaura zanin a samanta. Yana suya doya yana buga tsalle wai kar mai ya tallatso mai. A wajen na yi fakin, yana ganin ni ce dama ya gane Fuad. Da Fuad muka karasa gabansa tare da rusunawa muka gaishe shi, yana rufe hannu kamar mace. Ya ce, "Abba, ya aikin ne?" Fuad ya tambaye shi. Ya ce, "Ga aiki na muna yi, yau me amfanin zama tunda mun buga ta hanyar sana'ar 'yan maza ta ƙi yiwuwa. Ai sai mu koma ɗaura zani mu yi sana'ar mata. Ka gashi nan ta fi tafiya." Dariya ba Fuad yanda yake karairaya ga maganar mata. Idan ya wani abun sai ya ga kamar Rumaila ce ta yi. Fuad ya ce, "Abba, ka daina wannan sana'ar ka koma namiji, zan baka aiki babba." Abba ya tafa hannuwa yana cewa, "Lala, ƙyale ni a nan, raba ni da aikin maza." Fuad ya dariya yana kallon ikon Allah. Na ce, "Abba, ba za ka ba mu girkin naka ba ne?" Ya ce, "Kyauta zan baki ko kuwa da kuɗi?" Fuad ya san yana nufin mu siya ne. Na ce, "Abba, ni fa ‘yarka ce." Fuad ne ya ce, "Ƙyale shi, bari mu bashi kuɗin. Kai yaro, kar ka jawo shi na, duniya ce ta canja ni na koma haka." Na ce, "Allah ba zai biya kuɗi ba, Abba fa mijina ne. Haba, mijin ‘yarka sirikinka, haba haba Abba." Abba ya ce, "Nye, gaji nasiha zaki mun? To koma me zaki faɗa mun, na riga na yanke magana." Na ce, "To wallahi kifin kogi za mu ci, tarwaɗaccen muke so. Ka gode wa Allah ma da kamar wannan zai ci girkinka. Ƙyanƙyami ne da shi, kuma baya cin girkin ɗan daudu. Allah Abba, ka daina shigar nan, duk ranar da 'yan hisba suka kama ka, mu dai ba za mu yi belin ka ba. Idan an kulle ni, dan Allah ki faɗa musu jefa makullin a tsohuwar rijiya har abada kar a sake ni. Na faɗa miki dai, ɗaya na bayar kyauta, ɗaya kuma dole a biya." Fuad ya ce, "Abba, zan siya abincin naka duka." Abba ya ce, "Yanzu ka zo da magana yaro. Jarin 20,000 ne a nan." Nan take Fuad ya bashi 30,000 ya ce a raba mutanen wajen duka. Haka muka tafi ba mu ɗauki komai ba. Na ja mota a hankali ina koya. Tuki ya yi daɗi, ban san na je na daki katanga. Ashe katangar kawu Haruna na daka da mota. Ai kuwa katanga kaɗan ta rushe. Sai ga kawu ya fito a 80. Fitowa muka ina ba shi haƙuri ina cewa, "Kawu, ni ce Rumaila." Kawu kamar zai yage bakinsa gida biyu ya fara masifa. "Rumailan banza, billahi lazi sai kin biya. Da kyar na samu ni da yaro na talla muka gina katangar. Dan iya yi ki a dole kina auren mai kuɗi, kin zo kin rushe mun katanga. Ni dama can Allah bai haɗa jini na da naki ba, saboda san baki da imani ba tausayi. Tunda kika je birni ke kaɗai kike jin daɗin ki. Sai da mijin ke zo ɗan albarka ya mana kyauta, amma dan bakin hali kaf dangi ba wanda kika gayyata. Sanda aka ce za a yi miki aure. Na ce sanda na yi ciki ai kasa riƙe ni kai kawo. Babu ruwanka sai dai na shiga duniya. Ko ruwan gidanka baka bani ko ruwan kai, ko abinci na je karɓa baka bari a bani. Ƙarshe bare su suka taimake ni. Ba a cin arziki ke kika je kika ci arzikin Rabi ta kai ki gashi kin samu dama aikin banza. Na ce to kai kawu da kake tada jijiyar wuya a dalilin waye zo gaishe ka har ya baka kuɗin? Akan wannan ruɓaɓɓiyar katangar taka zaka ce wani waye waye? Ka yi kuɗinta za a biya ka. Yanzu idan na ga dama gidan mai gari zan je na bi ta kansa. A biya kuɗin ginin ba wanda ya isa ya mun ko ƙwarzane ne. Iya ce ta ji hayaniya ta fito tare da matar kawu Haruna. Ta ce Rumaila katangar kika rusa masa? Iya wajen tsautsayi ya sa na rusa ta shine yake zagi na. Idan ya yi haƙuri ma ai mai motar zai biya kuɗin ginin har da riba. Iya ta ce Haruna kai yayana ne amma ka yi haƙuri gaskiya baka da mutunci. Ni fa ka takura min ni da 'yata. Wulakanci a gaban sirikina. Ke Rumaila ja mota ku tafi ni na su yi faɗan. Mota muka koma na shiga na sake tukawa muna tafiya abunmu. Kofar gidan mai gari na taho inda munafukan tsofaffi suke zama. Sanda aka ce na yi ciki sun fi kowa zagi na. Wadi ya ce ki kula fa ga mutane gabanki. Hon danna da ƙarfin masifa sai da Na tashi hankalin kowa. Na leko da kaina ta windo na ce a tashi zan wuce. Mai gari ne ya ce don iskanci duk ga hanya nan, amma ba za ki wuce ba sai ta inda muke zaune. Barikin kika zo ki nuna mana ko an haife shege. Na ce iyi, kar ku tashi ku gani, idan da rabon zan diddige kafar dattijo to. Kamar da gaske sun ga fa lalle zan bi ta kansu bas. Ban san tsokana nake yi ba. Da gudu suka tashi na wuce. Sai 11 muka dawo gida, gaban motar duk ya fashe saboda dukan katangar kawu da na yi. Wanka muka yi tare, muka zauna muna cin tsiren da muka siyo a kan hanya. Iya kuwa akan Baba Haruna ya ce sirikin banza, iya kamar za ta tashi aljanu ta dinga masifa. Ta ce wallahi akan ka taɓa faru gwara na bar garin nan gaba ɗaya. Kai gwara ma a kore daga Najeriya gaba ɗaya na haura wata ƙasar. Akan katanga wallahi ba dan iyayenmu sun mutu ba da sai na ambato naka rabon a jikin iyayen namu na zagi ɓangaren ka. Gawaru ne buɗe baki ya ce ai ke sai addu'a. Ba zan tsaya magana ina ɓata lokaci na ba da mahaukaciya irin ki. Kin ga kuɗi ai na san ko menene zaki iya yi akan kuɗi. Dan rashin kunya akan sa kika bar musu gida, watan su ci duniyar su da tsinke. Kin ba su waje. Ai kai baka waye ba Haruna, ka bari idan suka ɗauke ni na koma birni zan biya maka kuɗin makarantar yaƙi da jahilci. Mace da mijinta an ɗaura aure sai a kama wani ɓoye-ɓoye, yanzu kai ma kana shiga ɗakin matarka haka zaka haukace mata. Haruna ya ce na lura ba kya gani na da mutunci. Yo ina kake da shi? Ai sanda aka yi rabon mutunci a lokacin inna ta kai ka karatun allo kana almajiranta a Zaria. Haruna ya ce ƙarya kike wallahi na tabbata na fi ki mutunci. Iya ta ce kai ka sani kuma gidan nan naka ma ai na gado ne. Ya shiga gadon mu na rufa maka asiri na ce ka zauna a ciki tunda ni na samu wani gidan daban. Kuma gonaki sun fi yawa a naka. A naka kasan to ka sani idan ban kirawo alkali ya raba gidan nan an bani kaso na ba Allah ya tsine mu. Kuma ɗakunan naka da kake zaune a ciki kai da iyalanka nan zan ce ina so. To ai ba mahaukata ba ne alƙalan. A gado namiji ya fi na mace yawa kuma namiji ne zai fara zaɓe. Iya ta ce na ji gonaki na da na baka kake nomawa kuɗin haya kake biya na? Shiru Haruna ya san iya ta fi shi gaskiya saboda da gonakinsa da yawa duk ya siyar da su. Biyu suka rage masa, iya ce ta bashi nata yake nomawa. Sannan ya samu filayen ya siyar, gidan da yake ciki ma da rabon iya a ciki amma tunda ta samu wani daban sai ta ƙyale shi. Ta ce ta haƙura har yaranta ta tara ranka ta kaf. Ta ce ba ta da gado. Su yi shaida ko da ta mutu ta bawa ɗan uwanta. Gidan da take ciki shine kawai mallakarta. Kar ma su sa rai ko idan ya mutu yara su tayar da fitina saboda gudun matsala. Saboda ta san dai ita mace ce, duk rashin mutuncin iya tana da kunya da kawaici. Mutane ne dai suke ganin masifarta. Domin da wata ce ba za ta bar wa ɗan uwanta gadon ta ba tun tana da rai. Iya ɗaki ta koma ta kwanta tana jin zafin yanda Haruna ɗan uwanta ya ci mutuncin ‘yarta kuma ‘yarsa a gaban bako kuma siriki. Iya tana ganin Rumaila ai ‘yarsa ce, wato idan da ba ta raye ba zai iya riƙe mata ‘ya'yanta ba. Ai wannan abun kunya ne. Kuma Fuad ya je gidansa har kyauta ya masa, amma ya dinga masifa haka a gabansa, babu ko kara, abu na lokaci kankani. Kowa ya fushi da bako ai shi zai ji kunya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.